محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bani Kumasi da ke nan cikin garin.
A wannan safiya ta Laraba, yau muna 9 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 1 ga watan 10 miladiya 2025. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna التوضيح لشجرة التوضيح والبيان لشجرة الإيمان نا الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Wannan shi ne darasin mu na 34 cikin wannan littafi, a inda malam yake mana bayanin abubuwan da suke ƙara haɓaka imani, kamar yadda darussa da dama suka gabata a cikin wannan littafi, inda malam ya kawo mana ayoyi da yawa da hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda suke nuna cewa imani ƙuduri ne na zuciya, sannan furici ne na baki, sannan aiki ne na gaɓoɓi. Yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙaruwa ta hanyar ƙaruwar kyawawan ayyuka
tare da mutum, yana kuma raguwa ta hanyar laifuffuka da zunubai da mutum zai yi. Sannan sai yake mana bayanin abubuwan da za su ƙara haɓaka wa mutum imaninsa, hanyoyin da zai bi imaninsa ya riƙa haɓaka, ya riƙa ƙaruwa, ya ƙara ƙarfi. Ya faɗi sanin Allah da sunayensa, faɗi sanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya faɗi abin da ya shafi zikirin Allah subhanahu wata'ala, tadabburin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam, da sauran abubuwan da suka gabata cikin wannan karatu. To anan sai yake ƙarin wato bayani da cewa wa min al-asbab al-jalibati lil iman ma'rifatu mahasin al-islam. Wa min al-asbab al-jalibati lil iman ma'rifatu mahasin ad-din. Yana daga cikin sabubba waɗanda suke janyo imani, wato suke ƙara wa mutum imani, sanin mahasinin din, kyawawan abubuwa da addinin musulunci ya ƙunsa. Fa inna ad-din al-islamiyya kullahu wa kulluhu ba fa inna ad-din al-islamiyya kullahu mahasin. Addinin musulunci dukkaninsa abubuwa ne masu kyau. Aqaiduhu asahhu al-aqaidi wa asdaquha wa anfa'uha. Aqidun musulunci sune mafi ingancin aqidu, kuma su ne mafi zama gaskiya, kuma su ne mafi amfani. Wa akhlaquhu ahmadul akhlaqi wa ajmaluha. Kuma ɗabi'un musulunci su ne ɗabi'u da suka fi cancanta da yabo, suka fi cancantar a yabe su, kuma suka fi kyau. Wa a'maluhu, ayyukan da ya ƙunsa, wa ahkamuhu, da hukunce-hukuncensa, ahsanul ahkami, su ne suka fi kowane hukunci kyau, kowane irin hukunci, hukunce-hukuncen musulunci sun fi shi. Wa a'daluha, sun fi kuma zama adalci. Wa bi hadha an-nazar al-jalil, daga wannan kyakkyawan duba ko babban duba, yuzayyinu Allahu al-iman fi qalbi al-'abd, Allah yakan ƙawata imani a zuciyar bawa, wa yuhabbibuhu ilayhi, ya sa masa sansa a cikin ransa. Kamar tanna Allahu bihi ala khiyari khalqihi, kamar yadda Allah ya yi baiwa da shi akan zaɓaɓɓun mutanensa, su ne sahabbai, zaɓaɓɓun halittunsa. Bi ƙaulihi, inda Allah ya ce, walakin Allah habbaba ilaykumul iman, sai dai Allah subhanahu wata'ala ya sa muku san imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata shi cikin zukatanku. Fa yakunu al-imanu fil qalbi a'zama al-mahbubati wa ajmal al-ashya, sai ya zanto imani a cikin zuciya shine abinda mafi girman ababen so kuma mafi kyawun abubuwa. Wa bihadha yadhuqu al-'abdu halawata al-iman, da wannan ne bawa zai ɗanɗani garɗi na imani, Wa yajiduha fi qalbihi, yaji daɗin imani a zuciyarsa. Fa yatajammalu al-batin bi usul al-iman wa haqa'iqihi, sai baɗininsa, wato zuciyarsa, ta sami yin ado, ta yi ƙawa da ainihin usulul iman, tussa na imani, wa haƙa'iƙihi, da haƙiƙoƙinsa. Wa ta tajammalul jawarihu, sannan gaɓoɓi su ma su yi ado, bi a'malil imani, da ayyuka na imani. Wa fi du'a'il ma'thur, ya zo cikin addu'ar da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah, kai mana ado, kai mana ƙawa da ƙawar imani, waj'alna hudatan, ka sanya mu masu shiryarwa, muhtadina, masu shirya. Wannan gaba mala yana jan hankali zuwa ga wani darasi wanda shi ma tsayawa a kansa da fahimtarsa zai sa bawa imaninsa ya ƙara ƙarfi a zuciyarsa. Shine ya riƙa bincike ko ya riƙa duba ya ga irin abubuwan da musulunci ya ƙunsa, abubuwan da musulunci ya zo da su. Zai ga duk cikin abubuwa da yake gani ko yake ji babu wani abu mai kyau mai ban sha'awa irin abubuwan da musulunci ya zo da su ta fuskar aƙidu, alaƙar da take tsakanin bawa da ubangijinsa, da bayanin wane ne Allah subhanahu wata'ala, da bayanin girman Ubangiji subhanahu wata'ala da sunayensa da sifofinsa da ayyukansa da ɗaukakarsa da girmansa da hikimarsa da adalcinsa da iliminsa. Irin yadda musulunci ya zo da bayanin waɗannan abubuwa, babu wata aƙida ko wani addini wanda ba addinin da Allah ya aiko ba da ya irin wannan bayanin. Duk ka duba sauran addinai ka ga yadda suke suranta Ubangiji subhanahu wata'ala, suke suranta mahaliccinsu. Wasu su ɗauki wani dutse shine abin bautarsu, wasu su ɗauki wasu ƙwanƙwamai su suke bautawa, wasu su ɗauki wasu itatuwa suke bautawa, wasu su ɗauki rana, wasu su ɗauki wata, wasu su ɗauki dodanni su suke bautawa, inda ba su gani ba, ba su ji shi ba, ba su taɓa shi ba. Wasu ɗau gumaka. Za ka ga kwamacala iri-iri wajen suranta wane ne Allah subhanahu wata'ala. Hakanan dangantakar Allah subhanahu wata'ala ko dangantakar Ubangiji da bawansa, za ka ga musulunci ya zo da kyakkyawan tsari wajen yadda ya nuna dangantakar bawa da Ubangijinsa. Dangantakar bawa da Ubangijinsa ita ce dangantakar girmamawa da biyayya da bauta. Bawa ya girmama Ubangijinsa, ya bauta masa, ya yi masa biyayya, ya bi dokokinsa, ya tsaya inda ya tsayar da shi, ya karɓi hukunce-hukuncensa, ya mai da al'amarinsa zuwa gare shi, ya dogara da shi, ya yi kyakkyawan fata a wajensa, ya sa tsoronsa a zuciyarsa, ya ɗauke shi shine ƙololuwa a komai, ya so shi sama da zai so kowane irin abu, ya so abin da duk yake so, ya ƙi abin da duk yake ƙi, ya kyautata masa zato, ya yarda cewa shi mai rahama ne, mai hikima ne, mai ilimi ne, adali ne. Ya yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala baya tauye wa bawansa komai, baya zaluntar bawa da komai. Wannan ita ce irin alaƙar da musulunci ya sanya tsakanin bawa da mahaliccinsa. Bawa ya ɗauki kansa a matsayin bawa, ya ɗau Ubangijinsa a matsayin Ubangiji, ya so shi sama da yadda zai so kowane irin abu. Duk wani abin da zai so, soyayyar da zai yi masa tana da alaƙa da soyayyar Allah. Da so annabawan Allah da manzannin Allah da mala'iku da salihai da littattafan da Allah ya saukar da wuraren da Allah ya ce yana so, da so ayyukan da Allah subhanahu wataala yake so, da so aƙidu da ƙuduri wanda Allah yake so. Duk wani abu da Allah yake so, ya so wannan abu saboda soyayyarsa ga Allah. Sannan ya ƙi duk abin da Allah yake ƙi, abin da Allah baya so, Allah baya son kafirci, baya son zalunci, baya son ta'addanci. Allah baya son aikata ma'asi, wato laifuffuka da zunubai. Duk ya guji waɗannan abubuwa. Allah baya son girman kai, baya son hassada, baya son ƙeta, baya son munafirci, baya son cin amana. Duk wani abu da Allah baya so, shi ma ya ji baya son wannan abu. Wani alaƙar da take tsakanin bawa da Ubangijinsa, yadda musulunci yake nuna wa ‘ya'yansa, da cewa Allah mai tausayi ne, tausayinsa ya fi na kowane irin abu mai tausayi, kowane mai tausayi. Duk wani mai tausayi da ka sani mai tausayi, tausayin Allah yana sama da tausayinsa. Ya kasa tausayi gida 100, ya sakarwa bayansa kashi 1, ya riƙe kashi 99. Da wannan kashi ɗaya da duk wani tausayi da kake gani a cikin halittarsa yake gudana. Tausayin uwa da ɗanta, tausayin babba ga ƙarami, tausayin duk wani mai tausayi daga cikin wannan ƙwara ɗaya ɗin ne cikin kashi 100 da Allah ya sakarwa bayansa. Sauran kuma Allah ya bar wa kansa da zai yi wa muminai irin wannan tausayi da su. Kai da tausayin Allah yana sama da kowa, ilimin Allah ya kewaye komai, babu abin da yake ɓuya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wani motsi ko mun kankanta shi a sama ko a ƙasa ko a can can cikin ƙasa, Allah yana sane da shi. Wannan ita ce alaƙar da Allah subhanahu wata'ala yake, musulunci yake koyarwa tsakanin bawa da Ubangijinsa. Saɓanin wasu addinai da wasu aƙidu da suke suranta Ubangiji subhanahu wata'ala kamar wani ɗan adam ne. Za su iya ganin cewa za su yi masa wayo, za su iya ma tuhumarsa da cewa bai musu daidai ba, za su zarge shi, za su riƙa tambayarsa me yasa ba zai musu kaza ba zai musu kaza. Babu ladabi tsakanin maganar bawa da wanda yake bauta. Za su iya zagin abin bautarsu, za su iya ɗaukansa su jefar in sun yi fushi, za su iya canza shi, za su iya taka shi, za su iya dungure shi. Saboda haka babu wata girmamawa tsakaninsu. Za su iya suranta shi a matsayin wani mai son zalunci ko wani mai neman rigima. Zo da majusawa suke ɗaukan abin bauta guda biyu, akwai na alheri, akwai na sharri, akwai na haske, akwai na duhu. Kuma tunda suka halicci kansu suke rigima. Shi halicci shi ubangijinsa na haske na alheri shine ya fara tunani akan shin za a samu wani kamarsa. Daga wannan tunanin sai na sharri ya ɓantaro. Saboda haka tunda suka samu kansu suke rigima. Na alheri na ƙoƙarin ya dasa alheri, na sharri na ƙoƙarin ya kawo sharri. Na alheri yana ƙoƙarin ya samarwa da ɗan adam, wato halittunsa, ni'ima da walwala da nishaɗi da jin daɗi, shi kuma yana so ya samo su ƙunci da talauci da damuwa. Wanda yana son a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar juna, wannan kuma yana son a samu tashin tashina da tashin hankali da yaƙe-yaƙe. Saboda haka suke cewa waɗannan alloli guda biyu su suke ta rigima a tsakaninsu tun da suka yi duniya. Da haka in ka ga alheri to daga wancan ɗayan ne na Allahn haske, in ka ga sharri kuma daga Ubangijin duhu ne. Saboda haka su ne suke ta rigima, al'umma kuma halittunsu suna ta shan wahala. Ina girmama Allah yake a nan? Saboda haka addinin Majusawa addini ne wanda bai san wani abu Allah ba. Haka nan in ka koma Yahudanci, za ga yadda suka gurɓata shi, ba shi ne addinin da Annabi Musa ya zo musu da shi ba, domin sun saki abin da aka saukar musu na littafin Allah, fa nabazuhu wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Suka jefar da addinin da Annabi Musa ya zo musu da shi da littafin At-Taura kamar da ɗai ba su san komai a kansa ba. Ittaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman. Suka riƙa bin abin da shaidanu, bokaye da ‘yan duba da ‘yan bori suke kawowa a lokacin zamanin Annabi Sulaiman. Da shi suke damfarar mutane, suke jan hankalin masu wadatarsu, Da masu mulkinsu, ana nuna musu cewa duk wanda ke son mulki da ɗaukaka da girma to sai ya nemi 'yan bori da 'yan bokaye da 'yan duba, in ba haka ba to zai faɗa cikin tasko ko cikin matsala. Suka yi ta ɗora su akan wannan hanyar, suka riƙa rubuta maganganu da karan kansu suna cewa Allah ne ya faɗa. Wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Haka suka riƙa yi wa Allah subhanahu wataala ƙarya iri-iri, da cika baki da cewa su ne masoya Allah, su ne ‘'ya'yan Allah, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu Allah ya mu ‘'ya'yansa ne kuma mu shi mu yake so, mu muke son shi. Suka riƙa irin wannan ƙarerai, suka dinga jingina wa Allah sifofi na nakasa da tawaya da ci baya da koma baya. Suka ce yadullahi maghlula, qalat al-yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Suka ce hannun Allah a kukume yake, wato Allah ƙanƙamau ne baya bayarwa. Allah ce gullat aydihim, hannayensu su suka kukume, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannayen Allah a shimfiɗe suke, yana ciyarwa duk yadda ya ga dama. Suka ce Allah matalauci ne, su ne mawadata. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mu ne mawadata, Allah matalauci ne. Suka ringa jingina wa Allah abubuwa iri-iri na nakasa. Babu girmamawa tsakaninsu da Allah, wa ma qadarullah haqqa qadri. Su girmama Allah ba ballantana su girmama annabawan Allah. Suka ce ba za ma su yi imani da annabi Musa ba da Allah sai sun gan shi ƙwaro-ƙwaro. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Ba za mu gaskata ka ba sai mun ga Allah ido da ido. To haka addinin Yahudu ya gurɓace, ya lalace, ya taɓarɓare. Duk da cewa asalin addinin addini ne mai kyau da annabi Musa alaihi salam Allah ya rubuta masa shi a cikin at-Taura. Tabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay. Fakhudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'uriikum dar al-fasiqin. Haka su ma Nasara su ma suka watsar da karantarwa annabi Isa alaihi salam, suka shiga guluwi da wuce iyaka da zarmewa cikin lamarin annabi Isa alaihi salam. Maimakon su ɗauke shi a matsayin bawan Allah, manzan Allah, sai suka ɗauke shi a matsayin shi ma Allah ne, ko kuma ɗan Allah ne, wani ɓangare ne daga Allah. Suka danganta masa uluhiyya, suka danganta mahaifiyarsa uluhiyya. Allah ce, li ahlil kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq. Ya ku ahlil kitabi, kada ku yi ku zarme a cikin sha'anin addinin, wuce iyaka, kada ku faɗi magana ku danganta wa Allah ba gaskiya ba. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. فآمنوا بالله ورسوله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض. Allah ce ya ku ahlal kitabi, yana nufin kiristoci, la taghlu fi dinikum, kar ku zarme, ku zaki, ku wuce iyaka a cikin lamarin addininku. Wala taqulu ala Allah illa alhaq, kada ku faɗi wani abu ku danganta shi ga Allah ba gaskiya ba. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, almasihu Isa dan Maryam manzon Allah ne. Wa kalimatuhu, kalmar sace, alqaha ila Maryam, da ya jefa ta zuwa ga Maryam, tace kalmar kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Da wannan kalmar ta kun fayakun Allah ya halicci duk wani abu da ya halitta a duniya. Inma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan shine al'amarin Allah, duk sanda zai halicci wani abu da kun fayakun yake halittarsa. Kai ɗan adam zai nuna maka wani zahiri, wani al'amari na zahiri, amma halittar abin tana kasancewa tsakanin wato da kun da kafin da nunun.
Kun fayakun, wannan abin sai ya kasance. Ce to Annabi Isa shi ma kamar yadda aka halicci Annabi Adam haka aka halicce shi. Kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min, wa ruhi ne daga gare shi. Wato rayuwa ce da Allah ya bashi kamar yadda ya ba wa kowane mai rai. Kamar yadda ya halicci Adam shi ma ya ce fa nafakhtu lahu min ruhi, na hura masa ruhi na, wato rayuwa daga gare ni. Haka kowane ɗan adam Allah ya halicce shi ya hura masa rayuwa, shi ma haka Allah ya halicce shi. Allah yana so ya tabbatar masa da cewa mutum ne. Fa aminu billahi wa rusulihi, Allah ce to ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah uku ne. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, Almasihu Isa dan Maryam manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min, fa aminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha in intahu khairan lakum. Ku hanu, ku bar wannan abin shine alkhairi gare ku. Innama Allahu ilahun wahid, Allah abin bauta ne ɗaya. La ilaha illa huwa subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da abokin tarayya. Amma suka gurɓata addininsa, suka ce Isa ɗan Maryam Allah ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ya kafirta su da cewa Allah Almasihu ne. Suka ɗau sifofin Allah suka ba wa Isa Almasihu. Allah ce wa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa Allah. Babu wani abun bauta sai Allah, babu ɗayan uku. Suka kawo aqidar tathlith, wato aqidar Trinity, suka cusa a cikin addininsu, suka gurɓata shi, suka lalata shi, suka lalata alaƙar da take tsakanin bawa da ubangijinsa, da yadda bawa yake ɗaukan ubangijinsa da girma a matsayin shi kuma a matsayin bawa. To aka zo uwa uba su ma mushrikan Larabawa, su ma suka gurɓata fahimtar ɗan adam da ubangijinsa. Suka riƙe wasu ababen bauta suna bauta musu ba Allah ba. Suna cewa waɗannan da muke bautawa ba wai don mun ɗauke su su ne Allahn gaskiya ba, amma dai su ne wasiɗa tsakaninmu da Allah. Ba za mu iya tunkarar Allah shi kansa ba, amma waɗannan in muka riƙe su su za su haɗa mu da Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, haka suka ce. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Ce ba ma bauta musu sai dan su matsar da mu kusa da Allah. Suka ce su a yadda suke ba su isa su tunkari Ubangiji da bautarsu ba, sai dai su bauta ma waɗannan, su kuma waɗancan su za su sa Allah ya musu, ko Allah ya turo ni'imarsa ta hannunsu. Suka ce ba ma bauta musu sai dan su cece mu a gurin Allah. Saboda haka suka riƙi alloli daban-daban daban-daban, kowace ƙabila tana da gunkinta da take bauta masa. Wasu suna da gunkin Hubal, wasu suna da gunkin Lata, wasu suna da gunkin Uzza, wasu suna da gunkin Manat. Kowace ƙabila tana da gunkinta da take kai masa wato ziyara ta ibada. Suka mai da alloli daban-daban. Annabi ya zo ya yi musu wa'azi, ya gaya musu cewa Allah ɗaya ne. Suka ce ya zo da abin mamaki. Aj'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Yanzu abun bauta zai koma guda ɗaya kenan tak. Kowa ya ajana shi ya bauta Allah shi kaɗai. Suka ce wannan abin da mamaki. Saboda haka suka tafi akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafafutuka don ya dawo da hankalinsu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, har Allah ya cika addininsa. To duk sanda kai ta yawo a cikin addinai iri-iri, addinin Buza ne, addinin abin nan Zaratasht na Iran, addinin Mani, Almanawiya, addini na Ibahiyya, addinin da suke halatta wa kansu komai, babu wani haram a ciki. Zaradashtiya Su ne waɗanda su kuma suke haramta wa kansu abubuwa da yawa da Allah bai haramta musu ba. Addinin Albarhamiyya, addinin Hindu, wanda su ma suke bauta ma wasu gumaka da sunan Allah, addinin mutanen China. Kowanne in ka bibiya ka je ka karanta tarihul adiyan, za ka ga irin gurɓacewar aƙida da fahimta da suke tsakanin aka sanya tsakanin bawa da mahaliccinsa. Saboda haka mutum yau zai iya sayo gunki ya kawo gidansa ya ajiye yana bautarsa. Gobe in ya fita ya ga wanda ya fi shi kyau sai ya ɗau wannan ko ya jefar ko ya karya ko ya yi kyauta da shi ya je so wani sabo. Wuraren sai da gumakan bauta a Indiya, inda za ka shiga Indiya akwai guraren masu kuɗi, akwai guraren masu tsakatsakin abin nan, akwai kuma guraren talakawa. Za ka je ka samu akwai original, akwai used wanda an yi amfani da shi, akwai second hand. Ce abin bauta ne amma second hand ne. Aƙida malam wacce ɗan adam sai ka rasa inda hankalinsa ya tafi, ka samu wani ya bautar ɓera. Ɓeraye ya tara ɓeraye a gidansu, banda bautar su ba abin da yake ɓera, zai bauta wa sa, saniya, ya ci kashinta, ya tsaya a ƙarƙashinsa ta yi masa fitsari, ya sha fitsarinta, wai yana bauta mata. Hankalin ya tafi. To shine yake cewa abin da zai ƙara maka imani da addinin da kake yi shine ka duba kyawawan abubuwan da ya ƙunsa ta fuskar aƙida, yadda Allah ya tsara alaƙar ɗan adam da ubangijinsa. Bai mai da ubangiji ya zama kamar wani basarake azzalimi wanda ba wanda ya isa ya masa magana ma sai dai ya biyo ta hannun fadawansa. A'a, Allah ba haka yake ba. Idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Haka Allah yake bayyana alaƙar bawansa da tare yake da bawansa. Ku roƙe ni in an samu ku, kusa nake da ku. Lokacin da annabi ya ga wasu suna ta ɗaga murya da kabbara da tasbihi da waye, suna irin ɗaga murya, nabi innakum la tad'una asamma wala a'ma wala ghaiban, la tad'una asamma wala ghaiban, walakin tad'una sami'an qariban wa huwa aqrabu ila ahadikum min 'unuqi rahilati. Nabi ya ce irba'u ala anfusikum, ku sassauta wa kawunanku, ku ta ɗaga murya haka, ce ba kurma kuke kira ba, ba wanda baya kusa da ku ba tare da ku kuke kira ba, wanda kuke kira yana tare da ku, ya fi kusa da ɗayan ku fiye da wuyayen dabbar da yake kai. Laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Saboda haka baya buƙatar sai kun yi ta kwakwazo kuna ihu kuna ɗaga murya, ballantana sai kun sa lasfika. La tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Kayi tsaka-tsaki ba sai ka ɗaga muryar ba. To haka Allah subhanahu wataala ya tsara aƙidar bawa da ubangijinsa. Ubangiji ya zama mai tausayin bayansa, mai tausaya musu fiye da yadda suke tausaya wa kansu, mai karɓar tubansu, amma kuma yana musu gargaɗi in suka kauce hanyar sai yana da tsananin uquba. Ghafirut tawb, ghafirut dhanbi wa qabilut tawb shadidul iqabi dhit tawl. Zai gafarta zunubi in kai ka tuba, zai gafarta maka, zai karɓi tubanka, amma yana da tsananin uquba. Sannan kuma mai wadatarwa ne, mai bayarwa ne. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabu huwa al-azabu al-alim. Ka gaya wa bayina ni mai gafara ne, mai rahama, amma kuma azaba ta kuma mai tsanani ce, mai raɗaɗi. Haka Allah subhanahu wata'ala yake haɗa musu tsakanin kyakkyawan fata da sa rai da kuma tsoratarwa. Haka tare su yi kyakkyawan fata, su ɗauka cewa mai tausayi ne, duk abin da suka yi ba za yi tozarta musu shi ba, na kyawawan ayyuka, amma kuma su guji fushinsa. Inna Allah inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Ubangijinka mai saurin uquba ne amma kuma mai gafara ne kuma. Haka Alqur'ani in ka ɗauko shi daga farko har ƙarshe, Ubangiji yana tsara maka fahimtar ka da wane ne Allah, tsara maka fahimtar ka da alkaun, duniyar da take kewaye da kai, sama da ƙasa da ruwa da teku da komai da kake ta'amuli da shi. Allah yana gaya maka alaƙar ka da shi, alaƙar ka da waɗannan abubuwa. Waɗannan abubuwa na farko ka fahimci cewa duka bayan Allah ne. Kakka ɗauka a cikin kima-kiman abubuwan da kake gani akwai Allah. Dukkan su bayan Allah ne. Wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ayoyinsa ne dare da rana da wata da tauraro. Allah ce kada ku yi sujjada ga rana ko ga wata, ku yi sujjada ga Allah da ya halicce su in har ku masu bautarsa. Da rana da wata da sama da ƙasa duk bayi ne na Allah, kuma dukkaninsu masu miƙa wuya ne gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya yi halittar su, ya ce to ga amana in za ku iya ɗauka. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Haka Ubangiji ya gaya mana duka waɗannan halittu. Allah subhanahu wataala sai da ya ce ga amana, suka ce ba za su iya ba, suka ji tsoro. Allah ya gaya wa sama da ƙasa su zo su yi biyayya. Qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'i. Allah ce wa sama da ƙasa ku zo ku bi ni, kun ki ko kun so, suka ce a'a, cikin biyayya za mu bi ka, cikin biyayya za mu bi ka. Saboda haka waɗannan halittu Allah yana nuna ma kai ɗan adam cewa duk waɗannan halittunsa ne kuma duk bayansa ne. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, lahu mulku samawati wal ardi wa ma fihin. Abin da ke sama da ƙasa duk mulkin sa ne, da sama da ƙasa da abin da yake cikin su duk mulkin sa ne. Kakka ɗauka akwai wani abu saboda girman sa ka cewa zai iya zama Allah. A'a, duk nashi ne. Ran da Allah subhanahu wata'ala ya so duka zai rusa wannan abubuwan da kake gani. Idan sama'u kuwirat, idan sama'u shaqqat, idan sama'u fatarat. Da Allah yana gaya maka cewa duk waɗannan sammai da kake gani za su tarwatse ranar da Allah ya so tashin kiyama. Saboda haka babu wata aƙida da ta fito da girman Allah kamar aƙidar musulunci. Babu wata aƙida da ta nuna alaƙar Ubangiji, bawa da Ubangijinsa, zamantakewar da suke yi kamar irin aƙidar musulunci. Duk wata aƙida sai ka ga abubuwan ban dariya a ciki, da abubuwan ban takaici, da abubuwan mamaki. Cewa ɗan adam da Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi kwanya, ya sa masa ji da gani, kuma hankalinsa ya ruso ya ruguzo ya dawo yana bautar wasu ƙananan dabbobi da yake kamawa da hannunsa, ko yana bautar wasu ƙwanƙwamai ko wasu aljanu wanda su ma halitta ne kamar shi. To shi yasa yake cewa tsayawa ka dubi mahasinul Islam ta fuskar aqida, to haka nan in ka zo ta fuskar ibada, akhlaq, ta fuskar ibada ma, ka zo ta fuskar ibada, duk wani abu da Allah da musulunci ya tsara na ibada sai ka gan shi akwai nutsuwa a cikinsa, sai ka samu a cikinsa akwai alamu na girmama Allah a cikinsa, sai ka samu a cikinsa akwai tsari, ba ta ci barkatai ba. Shi yasa za ka ga duk ibadar da ba Allah da manzansa ne suka zo da ita ba, to sai ka same ta cikin matsala. Sai ka same ta cikin matsala, saboda alama ce ba tsarin Allah ba ne. Ka duba tun da Allah ya farlanta sallah, ya ce musulmi su riƙa sallah, tun daga wancan lokacin har kawo yanzu musulmi sallar su iri ɗaya. Guda biyar ɗin nan ba wanda ya maida ta shida, Ba wanda ya kai ta 10, ba wanda ya kai ta 11. Azahar, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha. Haka suke, ba ƙari ba rage. Raka'o'insu suna nan tun lokacin da aka farlanta. Yadda kuma ake kowace raka'a tsayuwa, ruku'u, sujjada. Tsayuwa, ruku'u, sujjada, zama. Haka ne, ba su canza ba. Saboda tsarin Allah ne. Tsarin Allah ne. Amma je ka ɗauki kowace ibada ta bida'a, ka je ka koma, za ka kowa da yadda yake yin tashi. Kowa da yadda yake yin tashi, kuma duk shekara sai an mata kwaskwarima. Yanzu sallar Juma'a da sallar Idi, salloli ne guda biyu da suke maimaituwa. Wannan ta maimaitu duk sati, sallar Idi ta maimaitu duk shekara. Amma yadda duk ake yin ta haka ake yin ta, ko ina ka je duk duniya. Kuma idin nan yana nan a ranarsa, ba a karkasuwa a yi ta idi, wannan idi a yi wata ɗaya ana idi, babu. Akan samu saɓani na ganin wata, wannan kuma tantance ranar ne kawai. Amma ba za ta yiwu ba wanda ya ce ranar idi ne amma shi sai jibi sai gata zai yi nashi. Haka nan Juma'a, duk duniya Juma'a kowa ɗaya ke yi, ba wanda ya maida ta ta biyu, ba wanda ba ta uku, saboda bai saboda daga Allah take. Sannan a sa liman, mamu suna baya suna yin abin da yake yi. Ba wata rigimar da ta taɓa tashi a ce liman ɗaya ya yi kaɗan. Ce ya kamata gaskiya a sallah a yi kowane sahu a masa liman. Ba a taɓa samun wannan ba, saboda tsarin Allah ne. Saboda tsarin Allah ne. Amma ka je ka ɗauki kowace bida'a, ban cire maka wata bida'a ba, sai ka kowa da yadda yake tashi. Idan bida'a ce da ake rawa, sai ka kowa da irin rawarsa. Ba ga rawa iri ɗaya ba, kowa da irin rawarsa. Wani ya yi ta a zaune, wani ya yi ta a tsaye, wani ya yi ta yana ma zagaye. Ko ba haka ba ne? Kuma kowanne cewa yake yin wannan ibada ce yake, ba wani suna ya bata ba, a'a, shi zai ce maka ita wannan ibadar da kai kai ta a zaune a gida a masallaci ita ce yake yin ta a titi. To za ka samu cewa ibadu da Allah ya shar'anta saboda me? Saboda suna da mai kula da su, shine Allah da manzansa. Da zarar ka zo da wani abu, to akwai doka tana nan ajiye a kansu. A kaza ba haka Allah ya ce a yi shi ba, haka Allah ya ce a yi su ba. Wannan tsarin shi ne ‘'Yan Tatsine suke so su wargaza fa. Wannan tsarin shi ne ‘'Yan Tatsine suke so su wargaza. Lokacin da suke yayin ganiyarsa a Pakistan, ai salloli kala-kala suka zama. Akwai masu yin uku, akwai masu yin huɗu, akwai masu yin biyar, akwai masu yin biyu. Duk kuma sun ce salatul Qur'an suke yi. Salatul Qur'an. Sallar Alƙur'ani ne, ba hadisi. To amma sun Alƙur'ani ya kasa haɗa su. Kowanne akwai yadda yake yin sallarsa. Akwai littafin da na fitar kwanan nan, Alƙur'ani zalla. In ka koma za ka ga duk tarihin irin yadda suka yi ta kwamacala a ƙasar Pakistan tun tana tsohuwar ƙasar Indiya har lokacin da ta rarrabu ta koma Indiya da Pakistan. Yadda suka yi ta ƙungiyoyi, kuma kowanne ya ce shi ɗan Ƙur'ani ne zalla, ga kuma yadda za a yi kabbara, ga yadda za a yi kabbarar harama, ga yadda za a yi, ga surorin da aka yadda ka karanta, ga waye, ga waye, ga waye. Kaga kar koma littafin za ka ga shiriritar da na yanzu suke yi, da can an yi ta yan shekarun baya can, har Allah ya kawo ruguje wasu, tunda dama wani abu ba zai ɗore ba. Amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Kun fa a banza da wasu za ta tafi, abin da zai amfani mutane shi zai amfani su. Saboda haka sallar nan tunda ake yin ta, yasa ko su a can akwai masu yin biyar ɗin irin yadda namu ƴan tatsinan suke biyar. Ƴan tatsinan zan ce Katsina ko ina, amma mu ƴan tatsinan Kano ba biyar suke yi ba. Akwai wanda ma sun daina yin sallar. Eh, wanda sun daina yin sallar. Saboda haka duk wani abu na ibada za ka samu akwai nutsuwa, Akwai girmama Allah a ciki, akwai tsari, akwai tsari, ba ta ci barkatai. Za a gaya maka ga adadinsa, ga kaifiyarsa, ga hai'arsa, ga lokacinsa. Duk wani abu da aka samu za a ce maka ga adadinsa, ga kaifiyarsa, ga tsarinsa, ga lokacinsa. Ka duba komai, azumi, sallah, azumi, zakka, hajji. Yan alƙur'aniyuna kamar irin su Dr. Ahmad Subhi Mansur, su suna ganin hajji alƙur'ani bai ce wasu watanni guda uku ba, ko kuma ma in ya ce watanni guda uku ai bai bayyana su ba. Alhajju ashhurun ma'lumat. Sai alƙur'ani bai ce Shawwal, Dhulhijja, Dhulqa'da, Dhulhijja ba. Alƙur'ani bai faɗi waɗannan ba. Annabi shi ne faɗa, shi ya tantance sanda aka yi hajji. Tunda ba hadisi, to kaga ɗan ba Qur'ani na ƙarya ban san inda zai samu watannin ba. Alƙur'ani bai faɗi. To sai wasu suka ce hajji kamata ta koma cikin watanni masu alfarma, minha arba'atun hurum, watanni huɗu masu alfarma da Allah ya ce, watanni 12, inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Minha arba'atun hurum, a cikin su akwai guda huɗu masu alfarma. To guda huɗu masu alfarma din a ciki za a yi hajji. To amma su waɗanne ne huɗu masu alfarma? Shi ba alƙur'ani bai faɗe su ba, annabi shi ya faɗa, annabi shi ya faɗa. To wasu suka ce sun yarda da hadisin a nan da tusa ta ƙurewa bodari, suka ce to amma shi Ahmad Mansur Subhi sai ya ce duka watannin kwanakin hajji ne, saboda haka in ka ga dama kai a Shawwal, in ka ga dama kai a Zulqa'da, in ka ga dama kai a Zulhijja, ka je kai hajjin ka dawo. Saboda Allah ya ce alhajju ashhurun, ba cewa yi wata ɗaya ba. Da ka san duk ayyukan hajji, manyan rukunan hajji ana yin su ne a cikin Zulhijja, kwanakin nan guda 10. To sai ya ce a wannan akwai takurawa, shi yasa ake mace-mace, dan an riga an haɗu a lokaci ɗaya a ce duk za a yi abu kawai a rarraba, wasu zo a watan farko, wasu zo a wata na biyu. Kuma Saudiya ta yi jadwali, ƙasa na kaza na kaza su zo su yi hajjin su a Shawwal, ƙasa na kaza na kaza su yi hajjin su a Zulqa'da, ƙasa kaza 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 su yi hajjin su a Zulhijja. Mu dai Afirka abin mu a Zulhijja, abin mu na ƙarshen, mu ba ma san ya. Saboda haka sai suka shiga ruɗani. In ka karanta wannan littafin za ka ga irin aidiyoyi da ya ta kawowa, ya za a yi hajji, ya za a yi, saboda dole a shiga ruɗani. Ka ce ba ka san bayanin manzo Allah, kai za ka yi bayanin da kanka, to ba sai ka yi magani ba. In kai ɗan uwanka zai ce a shi bai yadda ba, tunda naka ne. Saboda haka in waɗancan suka yi, sai wanda ya ce shi bai yadda ba. Sallar in wanda ya ce, sai wanda ya ce shi bai yadda da sallar sa ta Qur'ani ba. Saboda sun ƙi yarda da bayanin wanda aka ce bayanin, su za su yi wa kansu bayanin da kansu. Ka da wannan aƙida. To saboda haka a nan yake gaya maka cewa in ka duba ta fuskar aƙida, ka duba ta fuskar ibada, haka nan ka duba ta fuskar akhlaq, ko mu ce mu'amalat kafin mu zo akhlaq, mu'amalat, mu'amaloli, wanda ya shafi cinikayya, wanda ya shafi alkawurra, yarjejeniya, kyauta, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi harkar gado da waye da waye, duk ka duba ka ga irin kunshin da musulunci ya zo da shi na tsare-tsare. In ɗan adam ya tsaya a kansu to ba wani rikici da za a samu. Yanzu ka ga ana rikici akan harkar ciniki, saye da sayarwa, in ka bibi cinikin sai ga an saki layi, an ƙulla shi ba yadda musulunci ce ba. To daga ƙarshe sai a je a haɗu da wata matsala. Shi yasa musulunci ya zo da bayanin wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, an halatta ciniki, an haramta riba. Annabi kuma ya bayanin cinikin da ya halatta da wanda bai halatta ba. Shi ma wannan ɗan alƙur'ani zalla sai dai ya kawo da kansa. Al-buyu'ul muharrama Allah ya haramta da suna da cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ciniki na kaza, ciniki bai'ul gharami, bai'ul najshi, bai'u wane ne, duk suna nan al-buyu'ul muharrama cikin sunna. Ba yadda da ciniki iri kaza ba, yadda da ciniki iri kaza ba. Kuma kowanne ka goma sai ka ga ko akwai jahala, ko akwai gharar, ko akwai khida ghabn a ciki, Kaga akwai ko jahala, wato an yi ciniki amma akwai wani abin da bai fito fili an san shi ba, ko mai saye ko mai sayarwa, to ba a karɓar abin nan. Ko cinikin da yake da garari, abin da aka yi cinikin a kansa zai yi ko zai iya yiwuwa, zai ƙin yiwuwa, sai an saida maka tsuntsu a sama ko an saida maka ruwa a cikin kifi a cikin ruwa, abin da ba a da tabbas zai samu ko ba zai samu ba. Ka sai da abin da ba naka ba, ka sai da abin da baka mallaka ba, ka sai da abin da ka mallaka bai shigo hannunka ba, duk musulunci ce a'a, ba a yi. Kana iya sai da abin da naka ne amma ba hannunka, in mai saya ce ba ni, baka da abin da zaka bashi, ka karɓi kuɗin ka kashe, kai tunaninka ai ka mallaki abin amma bai shigo hannu ba, ƙarshe yayi wata hanyar, ka zo gashi ka karɓi kuɗin mutum ka kashe. Musulunci tun farko ma ce irin wannan cinikin ka a yi shi, ka a yi cinikin da yake ɗauke da gabin da za ka cuci abokin cinikinka. Duk cinikin da aka kula cewa za ka iya cutarsa, musulunci ya hana. Kamar ka zo ka samu mutumin da yake cikin matsuwa, yana son ya sai da kayan, saboda ya matsu ka damfare shi. Abin ₦100,000 ka sai shi 10,000 ko 20,000 dan kaga ya matsu. To irin wannan cinikin musulunci bai yarda da shi ba. Shi ne suke cewa bai'ul mustarsil, ko cinikin da za a zare wa mutum ido, ko a yi blackmailing ɗinsa sai ya yi cinikin, ko a tona masa wani asiri, ko wanda duk bai yi ba. Saboda ka duk cinikin da yake da gabin musulunci ya hana, ya kawo khiyarul majlis, ya kawo khiyarul aib, ko ba duk annabi ya yi bayanin waɗannan, albayyana bil khiyari ma lam yatafarraqa. Duk annabi ya bayanin wannan dan a fasa maka ma'anar wa ahallallahu al-bai'a harrama riba. Sa shaidu da yadda ake kafa shaida da mutum da ake karɓar shaida sa da waye da waye, duk musulunci zo da wannan tsarin. Shi yasa ƙasashen yamma da suka yi mulkin mallaka a ƙasashen Larabawa da suka saci abubuwa da yawa na fiqhul malikiyya da sauran mazahib, suka je suka mai da su dokoki, suka mai da su law, aka turance su, amma kuma in ka bi usulin ɗin suna komawa zuwa ga littattafan musulmi. Sai na in kun ce za mu yi shari'ar musulunci, sai a zare muku ido, saboda in kun kai shari'ar musulunci aka yi nasara, musulunci ne zai ɗaukaka, su kuma shi suke yaƙa. Sun kwashe wasu abubuwa masu kyau sun je suna, amma sun rufe cewa daga musulmi ne. Ko kuma in za ku ba za ku rufe ba, ai abin alfaharin ku ne. To sai a zare muku ido a ce in kuka yi za a sa muku takunkumi, za a karya muku tattalin arziki, za a yi waye waye waye. Su kuma shugabanninku kwaɗayayyu, matsorata. To saboda haka yake cewa duk wani abu da musulunci ya zo da shi sai ka same shi kyakkyawa ne, mai kyau ne. Zamantakewar iyali, in ka dubi zamantakewar iyali aka tantance haƙƙin miji da haƙƙin mace da haƙƙin ‘'ya'ya da abin da za a yi wa yaro tun kafin ma a haife shi, da haƙƙoƙinsa da shayarwa da waye da waye, duk musulunci ya zo da wannan. Ba fa addinin da yake da wannan tsarin sai musulunci. Babu shi, babu shi. Shi yasa duk wani addini sai ta faru. Ka taɓa jin Kirista ya ce za mu yi shari'ar Kiristoci? Ai ba wata shari'ar Kiristoci, sai dai shari'ar al'adarsu, kowane Kirista da al'adarsa ta ƙasarsa, ta ƙabilarsa, ya yi shari'a da al'adarsa. Mu ne in aka zo ɓangaren musulmi to muna da shari'a da ta haɗa duk wani musulmi, kowace irin ƙabila ya fito da daga cikinta. To mala yake cewa duba da wannan kaɗai zai sa imaninka da Allah, imaninka da manzon Allah ya ƙaru. Ba ku manta ba, akwai maganar da muka karanta a baya cewa duk wani abu da babu wani abu a musulunci da Umar da babu wani abu a musulunci da ya umarni da shi hankali zai ce ina ma ba yi umarni da kaza ba. Babu wani abu da musulunci zai hana hankali ya ce ina ma ba a hana kaza ba. Babu shi. Ka jero list ɗin duk wasu abubuwa da aka haramta, ba za ka taɓa cewa ina ma ba a haramta kaza ba. San zuciyarka za ya sa maka ina ma ba a haramta ka yi ba, amma in ka tuna za a yi maka sai ka ce gare da aka haramta da an yi min kaza. In kai za ka yi, wataƙila ka ji cewa ai da amma an haramta in yi mawa ne, amma in zai dawo kanka za ka yadda haramun haramun ne. To shine malam yake cewa wa akhlaquhu ahmadul akhlaqi wa ajmaluha.
Ɗabi'un da ke cikin musulunci su ne mafi ɗabi'u shayabo wanda suka cancanci a yabe su, kuma su ne ajmaluha, mafi kyau. Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, haka annabi ce, an aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'u. Allah ya yabe shi da kyawawan ɗabi'u, innaka la'ala khuluqin azim, kana bisa ɗabi'u manya manya masu kyau. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqan. Mu'minan da suka fi cikar imani su ne masu cikakken ɗabi'u kyawawa. Haka ba addinin da ya koyar da ‘'ya'yansa kyawawan ɗabi'u irin musulunci. Musulmin ne suka ɗauki musulunci suka aje gefe guda. Gaji mutum kuna tattauna da shi akan wasu matsalolin rayuwa sai ce kaga aje addini gefe, ni magana ni da kai, ka daina shigo da addini. Shi addinin fa shi ya saita shi ya zama mutum. Amma yanzu ana magana sai ce aje addini, kaga mu fa ba magana addini muke ba, ka aje shi gefe, mu yi magana mu kawai ni da kai. Kai da wa? To duk ta ne da rashin sanin me addinin, bai san shi ba. Wa a'maluhu wa ahkamuhu ahsanul ahkami, ayyukan da ke cikin musulunci da hukunce-hukuncensa to suka fi kowaɗanne kyau, wa a'daluha suka fi kowanne zama adalci. Wa bi hadha an-nazr al-jalil yuzayyinu Allahu al-iman fi qalbi al-'abd. To da irin wannan duba nazari Allah yake ƙawata imani a cikin zuciyar bawa. Al-Sheikh Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di shi mai wannan littafin yana da wani littafi sunan shi Ad-Durratul Mukhtasara fi Mahasin al-Iman, fi Mahasin al-Islam. Ad-Durratul Mukhtasara fi Mahasin al-Islam. Wato ya yi ɗan littafi ne ɗan ƙarami bai fi wannan ba, a ciki ya faɗi irin kyawawan abubuwa da musulunci ya ƙunsa. Fara tun daga aƙida, ibada, akhlaq da waye da waye da waye da sauransu. To da wannan Allah yake ƙawata imani a zuciyar bawa, wa yuhabbibuhu ilayhi, ya sa masa san abin da abin da baka san shi ba yadda yake ba lalle ka so shi yadda ya kamata ba, amma in ka san haƙiƙanin sa to zaka ji ƙaunar abin ta shiga zuciyarka. Kama amtanna Allahu bihi ala khiyari khalqihi, kamar yadda Allah ya yi wa ya gorantawa, ya yi musu baiwa zaɓaɓɓun halittarsa su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Wannan yabo ne da Allah ya yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce sai dai Allah ya sa muku san imani a zuciyarku kuma ya ƙawata muku shi a zuciyarku, duk da cewa yanzu akwai aƙidar ko addinin da yake zagin waɗannan bayan Allah da Allah yake yaban su haka Alƙur'ani ce ya yi musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Fa yakunu al-imanu fil qalbi a'zama al-mahbubat wa ajmal al-ashya'i, sai zanto imani a zuciya shine abu mafi girman abubuwan so, abinda zaka so, kuma shine mafi kyan abubuwa. Wa bihadha yazuqu al-'abdu halawata al-iman wa yajiduha fi qalbihi. To da wannan ne bawa zai ɗanɗani daɗin imani yayin da ya san menene imani, menene musulunci, menene ibada, menene aqida, to nan ne zai san ɗanɗanon da imani yake da shi. Wa yajiduha fi qalbihi, ya riƙa jin wannan a ransa. Fa yatajammalu al-batin bi usul al-iman wa haqa'iqihi, sai zuciyarsa ta yi ado da aƙidu shika-shikai na imani da kuma haƙiƙanin menene imani, haƙa'iq, abubuwan da suke tabbatattu da imani. Wa tatajammalu al-jawarihu bi a'malil iman, su ma gaɓoɓi su yi ado, su yi ƙawa da ainihin ayyuka na imani, sallah, azumi, zakka, hajji da sauran kyawawan ɗabi'u. Fi du'a al-ma'thur, ya zo a cikin addu'ar da aka ruwaito a cikin sunanin Nasa'i da waninsa, hadisin Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu, a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a yace Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da ƙawata imani, waj'alna hudatan mahdiyyin, ka sanya mu shiryayyu, ka sanya mu masu shiryarwa kuma shiryayyu, masu shiryar da wasu, masu nuna ma wasu gaskiya, sannan kuma mu ma mu zamo masu gaskiya kuma mu zamo shiryayyu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Inda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, Wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.